Wakili na mai martaba Sarkin Kano, Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, Khalifan Tijjaniya na Najeriya gaba ɗaya, da sauran dukkanin manyan baƙi da malamai da almajirai 'yan uwana, kowa babban bako ne saboda bako ne na manzan Allah. To alhamdulillah, 'yan uwa, kamar yadda yake a jadawali an rubuta ƙarfe 12 za a kai karkarewar wannan zama, to kuma gashi lokaci ya ja ƙwarai da gaske, kuma an nemi a karanci wannan littafi na Alfaidul Ahmadi fil Maulidil Muhammadi. Alfaidul Ahmadi fi Maulidil Muhammadi littafi ne na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda Barista Tijani haka sai ke magana cewa shine lubbi-lubbin maulidi, shine zuciyar karanta maulidi. Alhamdulillah. To a gurguje, shi wannan littafi na Alfaidul Ahmadi, bayan basmala da Maulan Bashirul Islam ya yi, ya yi bara'ati istilal a ciki, ya gode wa Allah da harshe na martaba, kuma ya yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya bayyana cewa kasancewar hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine farkon halitta, kuma ya yi wani baiti a cikin diwaninsa da yake fassara wannan ainihin kalma da ya kawo: fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa alla la aslabil ladzina qad aslamu. Ma'ana, farkon halittar Allah hasken manzan Allah ne, kuma wannan haske na Sayyidina Rasulullah sai ya sassauka cikin waɗanda duk sun sallama wa Allah. To ya kawo wannan a cikin wannan littafi. Sannan a cikin wannan littafi, cikin neman albarka, ya kawo wasu baitoci na Sayyidina Abbas dan Abdul Muttalib, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga yaƙi, Abbas dan Abdul Muttalib yake cewa da manzo Allah: "Ya Rasulullah, ina so in yabe ka." Sai manzo Allah ya ce: "Ka yabe ni, kada Allah ya zubar da haƙoranka ko Allah ya ma fasaha." To yayi waɗannan baitoci a gaban manzo Allah, shi Sayyidina Abbas. Baitocin matsalayin kasidar: min qabli hadim fi zilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu al-waraqu, thumma habatta al-bilad la basharun anta wala mudghatun wala alaqu, mutaharan tarkabu as-safina wa qad aljama nasaran wa ahlihi al-gharaqu, وردت نار الخليل مكتتما تجول فيها ولست تهترق، تنقل من سالب إلى رحم إذا مضى عالم بدا تبقو، حتى توابيتك المهيمن من خندف الياء تاتانو، وأنت لما ولدت. Shine mahallin shaɗin da muke so mu kawo, saboda a taƙaice ne yana yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kasancewa tun kafin halitta, ya Rasulullahi, kayi tsarki tun lokacin Annabi Adamu da Nana Hawwa suna ɗan ganye a cikin aljanna. To wannan baiti na ƙarshe da na ajiye a yanzu ba iya da kenan bai cewa anta lamma wulidta ya Rasulullahi, wallahi kai a lokacin da aka haife ka, asharaqatil ardu wa ba'at bi nurikal ufuq, ƙasa ta haskaka, duniya ta yi haske, wa ba'at bi nurikal ufuq, sasannin duniya sun yi haske da haskenka. Zai ce fananu fi dalika biya'i wa fi nuri wa subular rashad na tariqu. Mu ma ta cikin wannan tafarki muke kutsawa. Akwai Ibn al-Khatib ya kawo baitoci guda biyu, Shebran ya kawo baitocin Ibn al-Khatib a cikin wannan littafi na Alfaid al-Ahmadi wanda muke karantawa a taƙaice. Yace: ya Mustafa, min qabli nash'ati adamin wal kaunu lam tufta lahu aghlaqu, ayrumu makhluqan sana'aka ba'da ma afana ala akhlaqika khallaqu. Waɗannan baitoci na Ibn al-Khatib ne. To haka dai Wala Bashir Islam cikin wannan littafi ya kawo hadisin Jabiru dan Abdullah al-Ansari, wanda Jabir yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa: "Ya Rasulullahi, ina da tambaya, ba ni labarin farkon abin da Allah ya halitta." To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Ya Jabiru, Allah ya halicci hasken annabinka kafin komai. Tunda littafi ne na Sheikh Ibrahim, to ya faɗi irin wannan ishara a cikin wasu baitoci nasu da yake cewa: fa awwalu khalqillahi nur Muhammadin wa halal asla bil ladina qad salamu. Farkon halittar Allah hasken manzo Allah shine farkon halitta. To saboda haka Sheikh Islam a cikin dai wannan littafi ya kawo maganar kasancewar manzo Allah ya shiga ya zauna a cikin hijabai guda 12 da sunayensu da adadin shekarun da hasken manzan Allah ya yi a cikin waɗannan hijabai. Laƙar abadal maula wa ma thamma abidun siwahu fa min anwarihi al-arshu wal falak. Haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bauta wa Allah a lokacin ba wani mai ibada sai shi manzan Allah din. To haka dai har ya zo maganar kasancewar manzo Allah hasken nan da Allah ya halicci al'arshi, kursi, sammai, kasai da duk halitta da hasken manzo Allah, nurul akwanil mutakawwinatul adami, sahibul haqqir rabbani, Muhammadu Rasulullah kenan. Sai kawo kissa ta halittar Annabi Adam, yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci Annabi Adam, ya aje hasken manzon Allah a tsatson Annabi Adam, ya umarci mala'iku su yi gaisuwa ga Annabi Adam, wanda yana iktibasi ne da nassin Alqur'ani: wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun, wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ikati wa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Wannan nassoshi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo cikin Alqur'ani a cikin Suratul Baqara magana ce ta kissar a halittar wannan kaka namu, babanmu Annabi Adam. To wannan haske da Allah ya ajiye a bayan Annabi Adam, bayan mala'iku sun yi sujada sun tsaya bayan Annabi Adam suna sau sau, Annabi Adam yake tambayar Ubangiji hikimar haka, yace hasken Annabi Muhammad na ajiye a tsatson wanda zai fita tsatsanka kuma shine fiyayyen annabawa. To Annabi Adam ya nemi a dawo masa da wannan haske, wato inda mala'ikun za su dinga gaba da gaba da shi. Aka dawo da wannan haske goshin Annabi Adamu, sannan an dawo da wannan haske na manzo Allah ɗan yatsa na Annabi Adamu manuni yana tasbihi a gurin. A daidai nan Maulana Shehul Islam ya yi salatul fati, idan ban manta ba, a cikin littafin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To wannan haske na manzo Allah haka yake ta tsawara fil aqwari fi kulli haikalin wa ta badalin nasi karman muqaddasa. Haka wannan haske Allah ya dinga kare shi. Imam al-Busiri, wala mashahur Islam, ya kawo su baitoci nasa a cikin wannan littafi. Imam al-Busiri yana yaban manzo Allah, yana cewa: lam tazal fi zama'ir al-kauni tuktaru lakal ummahatu wal aba'u, ma madat fataratun min ar-rusuli illa bashara qaumaha bika al-anbiya'u. Abinda Imam al-Busiri ke ba manzo Allah, ba gushe ba a cikin boyayyen kasantattu ana zaba ma iyaye maza tsarkaka, ana zaba ma tsarkakan iyaye mata. Babu wata fatara yankewa ta annabawa da za su tafi sai sun ba da bisharar ka ya Rasulallah. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala lawaza ai cinye, an cinye lokacin dama takaita Allah na ga lokacin insha Allah. To saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya zarkace hasken manzo Allah har zuwa ga Sayyidi Abdullah dan Abdul Muttalib da Sayyida Amina. Sayyidi Abdullahi dan Abdul Muttalib kyakkyawan balarabe ne ba Quraishi. Mataye da yawa sun yi kwaɗayin ya aure su, amma bai aure su ba. Har ya inganta akwai wata Bayahudiya ana kiranta Fadima, sunan Bayahudiya din, amma ta nemi Mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya afka mata za ta bashi raƙumi 100, ya ce a'a, da an aikata haram gara na mutu. To haka dai lokacin da auren ya zo, mahaifin manzo Allah ya nemi mahaifiyarsa wadda ake kira Fadima, kakar manzon Allah ta wajen mahaifi sunanta Fadima, kakar manzon Allah ta wajen mahaifiya sunanta Fadima, markiyar manzon Allah mahaifiyar Sayyidina Aliyu sunanta Fadima, yar manzon Allah sunanta Fadima, wato Fatima Allah ya tara manzon Allah. To an nemi wannan aure, an yi wannan aure, sai da Amina binti Wahab ta ɗauki cikin manzo Allah a cikin watan Rajab, cikin ranar Alhamis da daddare, daren Juma'a. Abubuwa da yawa Allah tabaraka wa ta'ala ya yi umarni ga kaunu saboda girmamawa ga manzo Allah, saboda babu lokaci. Yauwa, ta ga abubuwa wa mara adu min ajab, aminatun hina nasab sababatan summa qatarab bi sajdatil muftahili kama tadalla zuhru kama tara al-qasru laha wa halal kasaru bi sanamil mujaddali, irin su wa gadatil biharu wa jaffatil anharu min ajalihi wan naru qad dufi'at min khajali. Haka dai abubuwa da yawa sai da Amina ta ga abubuwa. Annabawa sun zo sun gaida ita, saboda annabin ya biyo ta ɗan annabawa kamar guda bakwai haka, tun daga annabi Adamu, annabi Shisu, annabi Idrisu, da annabi Nuhu, da annabi Hudu, da annabi Ibrahim alayhi salam, da annabi Ismail. To haka lokacin da ta ɗau wannan ciki a cikin watanni guda 9 ɗin nan, duk waɗannan annabawa sun zo sun ba da bishara ga sai da Amina, Allah ƙara ya gare ta. Ragowar watanni 2, wato annabi Musa ne ya zo ya gaida ita da kuma annabi Isa alayhi salam. Lokacin da sai da Amina ta zo haihuwa, naƙuda ki ta kama ta kenan, ita kaɗai ce a gida, babu kowa sai Abdulmutallib sun tafi ainihin ibadar al'ada da ake yi. Sai ta ga wasu mataye sun zo sun kewaye ta, sun zira mata ido, take cewa ta ina kuka san da ni? Matayen kansu ɗaya, ma'ana daidai wa daida, sun yi kama da ayan Bani Abdulmanaf. Sai ɗaya ta ce ni ce Asiya, wannan mumina matar Fir'auna wadda Allah ya gina wa gida a cikin aljanna. Ɗaya kuma ta ce ita ce na Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Sai da Amina ta ce sai ta ga garken tsuntsaye sun zo sun lullube ɗakinta, bakunan tsuntsayen na zumar ruzu ne, fukafukansu na yaƙutu. Allah ya yaye wa sai da Amina hijabi, ta ga gabacin duniya da yammacin duniya, har aka kafa tutoci guda uku, saboda tutar manzon Allah ta duk duniya ce. Ɗaya tuta a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya tuta a kan Ka'aba. Take naƙuda ta kama sai da Amina ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku miƙe akan digadiganku saboda girmamawa ga sayyidina Rasulullah, wanda mutane da aljanu da dukkanin halittar Allah suke girmama shi. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulallah. Assalamu alayka ya man ahabbahu Allah wajtaba. Assalamu alayka ya man istafahu maulahu li nafsihi fi sabiqil azali wa nabba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal muqarrabul mabrur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal mu'ayyidul mansur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal sayyidul mazkur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal waliyyul mashhur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal mamduhul mashkur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal nasikul abid. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
To za mu takaita a nan saboda yanayi na lokaci. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzo Allah. Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzo Allah da alayensa da sahabbansa da dukkanin bayin Allah. So shi Allah Shu'aibu wanda yake haɗa wannan taro da dukkanin mataimaka, Allah ya ƙara taimakon mu. Allah ya ji kan magabatansa, kuma hajiya Allah ya ƙara mata rayuwa mai albarka. Zan miƙa abin magana ga wanda za su yi mana addu'a.
Malam Umaru, Malam Kundaje, bismillah, matso kusa. A yan uwa, mun yi alƙawari 12 za mu tashi.
Kuma ga lokaci ya ƙwace saboda yanayi, a gurguje za mu gabatar da addu'a. Addu'a farko da za mu yi, Allah ya ba mu cika da imani, Allah ya ba mu cikin annabi mu da iyayen. Duk wanda ya zo wajen nan yana da mahaifiya, yana da mahaifi, wasu suna lahira, wasu suna nan. Wanda suke lahira Allah ya gafarta musu.
Amin, dan albarkacin Annabi Muhammadu.
Martaba Sarki, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja da ran mahaifiyarsa da babban ɗaki.
Amin.
Maƙiyansa na gida da na waje Allah ya watsa aniyarsu alfarma annabi.
Amin.
Ga makota, ba zan cika lokaci ba. Sa Alhaji Mahabubu Garba, gashi yanzu suka tashi, sa Alhaji ya Zakari, ga baban mu Alhaji Tijjani Sabiu, shekara fiye da 35 haka suke tari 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 da Maulan mu Shehu Ɗahiru Bauchi. In ya zo nan, kamar yanzu an tashi ƙarfe 1 za a shiga gidan Alhaji Lawan, Allah ya ji kansa, a yi liyafa, haka ake yi.
Amin. Amin.
To gashi yanzu suka rage mana. Tun ana zama da su Alhaji da makota gaba ɗaya, duk yawa an koma ga Allah.
La ilaha illallah.
Ba abin da za mu ce, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Mai girma Dokajin Kano, Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Allah ya ji kan mahaifinsa.
Amin.
Allah ya ja da ran mahaifiyarsa a babban ɗaki. Dukkan mu nan da muke nan, ba abin da za mu ce, kowa Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Minti ɗaya zan gabatar da ta'aziyya babba da muka yi rashi a wannan shekara. Na farko, shugabanmu Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi.
Amin.
Duk wanda yake nan, gasa Alhaji, shekara fiye da kusan 30 aka yi, ko yaushe da shi muke zama a nan wajen, amma wannan shekara Allah ya karɓe shi. Akwai mai girma Talban Kano, Alhaji Ahmad Matawalle, shi ma ba irin tallafa mana wurin shawarwari da kawo abu ruwa haka har shekarar nan gashi Allah ya karɓe shi, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Mai girma Sarkin Madobi, a bara ma ya zo can ya zauna, amma yau watan sa 4 kenan ya koma ga Allah.
Haka.
Allah ya taimaki Dokaji. A hakimin Madobin nan kanin Halliru Akili ne, shekara 15 ya yi, duk shekara ba mu sanya ake ba zai kawo mana sa yanka a nan wajen.
Ya Muhammadu.
Kamar da na faɗa a gaban mai martaba, ba mu taɓa rubuta wani mutum takarda muna neman taimako za mu yi maulidi ba, amma a haka kowa in ya ji mai ruwa mai lemo haka ake kawowa. Saboda haka wannan bawan Allah, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
A cikin makota wanda muka rasa kwanan nan akwai Alhaji Isu Dinde, da shi muke zama a nan wajen, ko wata ɗaya bai yi ba. A satin nan da ya wuce akwai Alhaji Muhammad Dan Hadeja, makoci ne, da shi muke zama shekara fiye da 30. Saboda haka a yi musu addu'a, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Mahaifina Allah ya ji kansa, Allah ya ƙara masa rahama.
Amin.
Hajiya kuma Allah ya ja da ranta. Duk wannan alherin su suka tabbatar mun da shi har ya kawo haka.
Amin.
Saboda haka muna ya godiya da ɗan uwa sai yi kullum na gan shi wani lokacin ko wucewa ya hawaye yake zubawa, sai yi Malam Mutari. A nan wurin in ba ku manta ba, sai da ya gaya mana wata kissa, ya yi mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daidai kan kuna sakatariyar nan. Manzo Allah ya bar wajen nan, mun tashi daga maulidi, ya je gida ya kwanta, ya ga manzo Allah kan kwanan nan.
Mun gode.
Saboda haka wannan abun yana daga cikin abin da dirrintsi da ke tada hankali na daga taron nan ya tabbata, saboda ba abun wasa ba ne. Saboda haka Allah ya saka wa kowa da alheri. Ga ƴan uwa su Alhaji Barisa, su Alhaji Nazifi Dan Koli, su Alhaji Hashimu, duk shekara haka suke ɗawainiya da harkar nan. Ga Alhaji Musa Hamisu, ga Alhaji Musa Sani, ga su Alhaji Magaji, su Alhaji na Gwammaja baya nan ma, yana Amerika, amma ka yi min waya jiya ya aiko da sakonsa. Saboda haka za a yi masa addu'a. Malam Mutare zai, Malam Umar ya cika, Malam Indaji ya cika kamun jawabin mai girma Dokaji da Matawallen Bade.
Amin.
Kuma daga cikin yan uwa a ɗazu a cikin hakiman mai martaba sarki, wani ya turo da saƙo, zan gaya mai girma Dokaji ya masa addu'a. Kusan rabin abin da aka shi a taron nan shi ya turo da shi.
Ya Muhammadu Rasulullah.
Ana turo da shi kawai sai na shiga wuta, sai wani yanayi ya sami mu anan, inji ya ɗauke.
Ya Rasulullah.
To duk sanda kaga jalala, to jamala tana bayan ta. To tun daga wannan jamalar sai na san akwai hatsari. To shine inji ya ɗauke kusan awa guda. Saboda haka ga sai Malam Mutari zai yi addu'a, duk bukatun wanda suka zo wajen nan Allah ya san su, alfarmar manzo Allah da ya gani, Allah ya biya mana bukatun.
Amin.
Magabatan mu tun waɗanda suka fara zama a wajen nan, Allah ya ci kansu.
Amin.
Ga Alhaji Sadauki shi ma duk shekara suna cikin wanda suka fa abin nan.
Amma bana Allah ya karɓi rayuwarsa. Ga 'ya'yansa su Alhaji Umaru, su Alhaji Ali, da su muke ta zaman nan. Saboda haka Allah ya gafarta masa.
Amin.
Mutuwar mu ta zo, Allah ya ba mu cika da imani.
Amin.
Yau kuma mai girma Galadiman Kano ya so ya halarta, Alhaji Munir Sunusu Bayero, Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Allah ya ji kan walidinsa Halifa.
Amin.
Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Dukkan yan uwa, ba zan iya kama sunan kowa ba, amma ga sai ji Malam Mutari sai addu'a, sai Malam Daji ya cika, sai ko Malam Umar.
Allah ya maimaita Madina shi.
Allah ya karɓa mana.
Amin.
Wannan hidima da aka yi, Allah ya karɓa.
Amin.
Kamar yadda Alhaji Shu'aib ya faɗa, wata shekara kamar shekara 10 mun zo wajen wannan maulidi.
Amin.
Mun tashi mun koma gida da daddare. Wallahi sai na yi mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Daidai kwanar sakatariyan nan. Mu za mu tafi, shi kuma ya taho da sauri da farin rawani.
Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce mu wane? Na ce na. Kai da wa? Na ce ni da wannan wane ne. Ya ce wannan ba wannan wane ne, wannan ba. Ya ce daga wajen maulidin kuke ko? Ya ce to na gode mu.
Mun gode kai ma
Na yi murna da zuwan ku, ni ma yanzu can zan ƙara. Wallahi sanda na yi wannan mafarkin da safe, sai da na zo daidai wajen na sake addu'a.
Insha Allah mun gode.
Kuma har gobe wallahi nakan taso in buƙata ta dame ni in zo daidai wajen.
Ya Rasulullahi.
Kuma in ji ni cikin wani yanayi in yi kamun kafa da wannan rubiya. Albarka wannan bishara da kuka gani, shi Alhaji Shu'aibu, Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Allah ya karɓa masa wannan hidima tasa.
Amin.
Allah ya ƙara karɓa masa.
Amin.
Suka yi taimako cikin wannan harka, Allah ya taimaka mu.
Amin.
Magabata duk da ya ambata da waɗanda bai ambata ba, Allah ka sa su cikin ceton Annabi.
Amin.
Martaba sarki, Allah ya tsaya masa.
Amin.
Allah ya iya masa.
Amin.
Allah ya iya masa.
Amin.
Allah dukkanin waɗanda suke taimako a cikin lamarin nan, Allah ya tsaya musu.
Amin.
Kowa da buƙatarsa kuma albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka san mu, ka san bukatun mu, Allah ka biya mana.
Amin.
Allahumma salli salatan muhsinatan.
Amin.
Sallim salaman muhsinatan.
Amin.
Ala sayyidil muhsinin wa imamil muhajjirin.
Amin.
Sayyidina Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Amin.
تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
آمين.
سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
آمين.
ذلك مثلهم في التوراة.
آمين.
ومثلهم في الإنجيل.
آمين.
شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه.
آمين.
يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
آمين.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات مغفرة وأجرا عظيما.
آمين. Amin.